وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na inganta iyali, shirin da yake ƙoƙarin kawo ma'aurata hanyoyi da za su bi domin kyautata rayuwarsu da zamantakewarsu da walwalar rayuwarsu da kuma magance matsaloli da ka iya tasowa yau da gobe. Mun kasance a shirye-shiryen baya tare da babban malaminmu Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya mana magana akan abin da ya shafi ciyarwa a hanya, wato a harkar zamantakewa ta aure. Malamin, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, a wato satuttukan da suka gabata kai magana mai faɗi akan ciyarwa, tun daga mutum ya ci da kansa har ya zuwa mutum ya ci da iyalansa da abubuwa masu alaƙa da wannan masu faɗin gaske. Amma yau akwai wata matsala da take damun mutanen mu, wato wadda ta ka iya faruwa, wadda kowa bai iya tsallake ta ba, duba da yadda yanayi yake canzawa. Shine mutum zaka ga wato ƙila yana aiki sai a masa canjin aiki, ko yana wata kasuwa, musamman dai kasuwanci, yana wata kasuwa sai ya canza wata, ko wani yanayi ya sa ya samu kariyar arziki. To wasu har ci da iyalansu sukan gagara. Za a ce ma alan wane ne wancan ko Alhaji wane ne a da, amma yanzu yana cikin hali na tausayi wanda watakila ya kasa iya riƙe iyalansa. To malam, idan irin wannan matsala ta faru, yaya za a yi? Shin kotu za a tafi, ko raba auren za a yi, ko haƙuri za ta yi, ko kuwa abin yake alƙafta malam?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka ɗauko bayani cewa wajibi ne idan mutum ya yi aure ya ciyar da matarsa, ya ɗauki nauyinta gaba ɗaya gwargwadon ƙarfinsa.
Na'am. Na'am.
In yana da hali ya yalwata mata da yawa, in bai da hali ya ciyar da ita gwargwadon ƙarfinsa.
Mm. Mm.
Muka ce wannan ciyarwa kuma ta shiga babuka guda takwas.
Na'am.
Wajibi ne ya bata abinci gwargwadon ikonsa da yadda al'adar gurin take tafiya.
Na'am. Na'am.
Wajibi ya sama mata ruwan da za ta sha na wanka da wanki, da an san dai ruwa shine abokin aiki.
Na'am. Ƙwarai.
Na uku, wajibi ne ya mata tufafin da za ta sa gwargwadon samunsa da ikonsa da al'ada yadda take tafiya a yankin.
Na'am. Mm.
Sannan na huɗu, wajibi ne ya sama mata abin da za ta yi tsafta, sabulun wanka, oman wanki da sauran abubuwa da ya shafi tsaftar jikinta da tsaftar gidanta da tsaftar tufafinta.
Na'am.
Sannan na biyar muka ce abubuwan da za ta yi kwalliya da su, wanda ake kwalliya gwargwadon al'ada, gwargwadon samu, gwargwadon ƙarfinsa.
Haka. Na'am.
Sannan muka ce na shida, wajibi ya sama mata gida wanda za ta zauna, shi ma gwargwadon ikonsa, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon samunsa, kuma ya zama gidan nan akwai security, akwai kuma ya dace da yanayinta.
Haka. Na'am.
Sannan na bakwai muka ce wajibi ne ya kula da lafiyarta.
Na'am.
In ba ta da lafiya, abin da ya shafi magani, zuwa asibiti, kwanciya ne, allura ne, operation ne, duka ya yi gwargwadon ƙarfinsa.
Haka.
Sannan na takwas muka ce iliminta.
Mm. Na'am.
To da mata suna buƙatar yin kwasa-kwasai akan harkar aure, akan harkar tattalin gida, akan harkar ibada, harkar tauhidi, harkar girki, abubuwan da suka shafi haƙƙin Allah da haƙƙin mai gida da tarbiyyar yara da kwasa-kwasai, ilimin addini ne, ilimin rayuwa ne, ilimin zamani ne, gwargwado abin da take buƙata don kanta, don shi mai gidan, don 'ya'yansu, don makomarta, don sana'arta.
Girki. Mm. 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 Gaskiya ne.
Ilimin koyar da sana'a ake, ta je ta kwasa-kwasai, ilimin koyar da girki ne, ilimin tattalin gida ne, ilimin kiwon kula da yara ne, ko kuma za ta yi kiwon kaji ko za ta yi kiwon dabbobi saboda ƙarin tattalin arzikinta da nasa da na 'ya'yansu, ko kuma wani wa dabarun zamantakewar gida ake koyarwa, ta je ta yi kwasa-kwasai, ko tana buƙata a ta ci gaba da karatu kuma ya ga karatun zai amfane shi, zai amfane ta, kuma zai taimaka a iyali, sawa'un karatun addini ne ko zamani, shi ma yana cikin infaki ya mata waɗannan.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne. Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne. Haka. Haka.
Muka ce waɗannan abubuwa guda takwas duk suna komawa kan ma'anar ciyarwa.
Mm.
To sai muka fara ɗaukan
Haka kuma malamin magana kan cewa yana da alaƙa da kuɗi waɗannan abubuwa guda takwas.
yawwa, kuma duk waɗannan abubuwa guda takwas suna da alaƙa da kuɗi, kuma kuɗin nan a kansa ake gina duk abin da za a yi.
Mm. Haka.
To saboda haka mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi sama mata abinci, wanda ko muka faɗi
Gaskiya ne. Mm. To malam, kafin kai nisa, wannan ya nuna cewa namiji sai ya tashi tsaye kenan malam. Wato ba a so mutum ya zama rago kuma yana so ya riƙe iyalinsa.
sosai kuwa. Ina, ai ba zai yi ba, dole mutum sai ya shirya. Harka aure harka ce ta shiri, ta tsari.
Haka.
Ka san yaushe ya kamata ka yi aure, kuma nauye-nauyen da zai hau kanka ka shirya musu gwargwadon ƙarfinka, tunda shari'a ba ta yi wa mutane hukunci iri ɗaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Mm. Haka.
Akwai mai yalwa, to ya yi aure gwargwadon yalwarsa.
Haka.
Akwai mara yalwa, akwai ma mara shi, amma yana da sana'a, yana da aikin yi, shi ma ya kowa gwargwadon abin da zai iya.
Haka. Mm. Haka. Mm.
Abin da ba a so ganganci da kuma cin zali.
Haka.
Kakka ci zalin matarka, wanda daga cikin mun ce ba a yi wa mace azaba ko horo da rashin ba da abinci.
Haka.
Wajibi ne ko da kun samu saɓani da matarka, kakka hana mata abincin da za ta ci da ruwan da za ta sha da gurin da za ta kwana.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Wannan yana cikin abubuwan da yake na tilas a wa ɗan adam.
Haka.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi lada mai yawa ga wanda yake ɗaukar nauyin iyalansa, kuma ya faɗi azaba mai tsanani da saɓo mai girma.
Haka.
Kafa bil mar'i isman an yudayyi man yaqut.
Ƙwarai.
Ya ishe ka gangime man saɓo ka wulaƙanta wanda kake ɗaukar nauyinsa a wajen ci da sha, su ne iyalanka.
Mm. Ƙwarai. Na'am.
To saboda haka muka ce to wajen ba da abincin nan akan samu wani ya ba matarsa ɗanyen abinci, ya ba ta kuɗin cefane ta dafa.
Na'am.
Wani yakan zo mata da dafaffe su ci.
Haka.
Wani yakan yi lissafi abin da zai ishe ta a wata ya bata, wato ya bata kuɗi ta dinga siya.
Haka. Na'am.
Wani kuma mun ce mai ƙwauro ne, yakan takura wa matarsa wajen abin da zai bata baya isa.
Haka.
Wani kuma mai albazaranci ne, zai bayar da fiye da yadda ake buƙata ma.
Haka.
Wani kuma muka ce ita matar ce mai albazaranci ko ita mai ƙwauro. Wata ran muka ce mai gida zai bi iya ba da abu kanka da kanka, daidai da daidai.
Haka.
Wata ran zai iya bayar da abin da bai isa ba.
Mm. Na'am.
Wata ran zai iya bayar da abin da ya yawa. To don mun faɗi a shari'a, in abu bai isa ba ya ake ya isa, idan abu ya yawa ya ake kuma da rarar da aka samu a fa'idanta da wannan.
Haka. Haka. A fa'idanta da su. Mm.
Sannan ko muka ce rayuwa tana canji, mai yiwa ya saba yalwatawa, idan ya samu kuntata to ya rage ya sauko daidai gwargwadon arzikinsa.
Mm. Mm. Na'am.
Kada ya ce na sabawa mata na da cin mai daɗi, ko babu ko akwai, lalle sai an ci wannan mai daɗin.
Mm. Haka.
Muka ce wannan al'adar kada mutum ya saba wa kansa da iyalansa, domin rayuwa tana canzawa.
Haka. Haka.
Hakanan kuma zai iya samun kansa, wanda nan za mu tashi, cewa karayar tattalin arziki isame shi har ya zama ma ba ma ya iya ci da matar.
Na'am. To a nan ne muke so mu san yaya za a yi kenan.
Yawwa, to idan mutum Allah ya jarabce shi, da yana samo kuma ya kula da shari'a ɗin, tunda shari'a ta ɗora maka abu ne gwargwadon samunka.
Na'am. Na'am.
Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi.
Min sa'ati. Na'am.
Kaga ba a ce duka ba, sai aka ce min sa'atihi. Matsala ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah.
Sai an fassara mana wannan aya.
Yawa, liyunfik lalle ya ciyar wa zu sa'atin, ma'abocin yalwa, wanda Allah ya yalwata masa, yana da hali yana samu, to shi ma ya yalwata wa iyalansa, ya kyautata musu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka.
Min sa'atihi, daga wannan yalwa da Allah ya bashi.
Na'am.
Wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka takure arzikinsa ya zama ya samu karaya ko koma baya ko raguwar tattalin arziki, shi ma Allah ce falyunfik mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga Allah ya kasa masu ɗaukan nauyin iyali zuwa kashi biyu: masu halin da za su ciyar da su daga halinsu mai faɗi, da kuma waɗanda suka samu ƙarancin abin da za su ciyar da su gwargwado a kawo.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma idan Allah ya baka da baka da shi, shine canjin da muka ce ana samu a rayuwa.
Na'am. Mm.
Wani zai aure baya da shi kuma Allah ya ɗaga shi ya samu da yawa.
Haka.
Wani kuma yana da shi sai ya samu karaya.
Na'am.
To waɗannan hali guda biyu sukan canza yanayin zamantakewa aure a wasu lokuta.
Gaskiya ne.
A lokacin da mutum ya karye, mafi yawa an fi samun mata su ƙi karɓar wannan yanayi.
Musamman idan mutum ya gina mace akan hali ɗaya, cewa atamfofinta kullum masu tsada ne, lesukanta kullum masu tsada ne, abincinta kullum mai tsada ne, ya tsadanta rayuwarta, sai ya samu karaya.
Na'am.
Yadda ya rikito ƙasa, ya zama mai arhan ma sai da kyar ake samu.
Mm.
To a irin wannan yanayi mutum yakan samu kansa a halin kunci da wahala, hatta kai ma wani kaga ya kasa riƙe gidan.
Mm. Na'am.
To daga nan wata matar sai fa ta ga ita fa mai arziki ta aura, tun da yanzu ya samu karaya ba fa za ta zauna ba.
Hmm.
Saboda haka sai kaga ana ta samun matsaloli. Shi kuma wataran mijin in shi kuma ya tashi, ta aure shi yana talakansa, ya aure ta yana talakansa, sai Allah ya kawo masa arziki ya yi sama.
Gaskiya ne. Na'am.
To wani shi kuma sai ya juya matar baya, sai ga dama ai in yi la'akari da arzikinsa da samunsa, zai ga wannan matar ba ma irin matar da mai samu ya kamata ya aura ba ce.
Na'am.
Sai ka ga uwar gidan da aka sha wahala da ita, aka zauna da ita tun babu, ta sha wahala iri-iri, sai kuma ka ga mutum lokacin da Allah ya masa arziki a kanta zai fara hucewa.
To. Mm. Mm.
Ita ce abar wulaƙantawa, ita ce abar tozartawa, ita ce abar ƙasƙantawa.
To kana nufin sai je ya wasu aure.
Ai aure ba shine matsala ba. In kai aure matarka tana da daraja.
Mm. Mm.
In kai aure baka wulaƙanta matarka ba. In kai aure baka tauye haƙƙin matarka ba.
Ba abin zargi ba ne. Na'am.
In kai aure baka zalunci matarka ba.
Na'am.
In kai aure matarka bata ga wani canji ko koma baya akan abin da kake mata ba.
Na'am.
Ai kaga ba za ta damu da wannan ba.
Gaskiya ne.
Amma mafi yawa sukan yi auren ne don su kori ta farko, don su wulaƙanta ta farko, don su mai da ta farko baya, don su juya mata baya, don su wulaƙanta ta, don su yi mata abin da wata da kanta ma za ta ce a sake ta.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Gashi fa an sha wahalan nema da ita, ta jure, ta jure rashin, ta jure matsalar, amma kuma lokacin da Allah ya yalwata mutum
Tare. Wato malam, wata ran su ne suke taimakawa da kuɗinsu ma.
sosai.
Suke taimakawa.
Akwai matan ma da na gani kayan ɗakinta ta ce wa mijin ya siyar lokacin da ya samu matsala, ta tattara har da sarƙarta ta gwal ta bashi ya siyar ya koma kasuwa. Amma da Allah ya dawo mar da arzikinsa, ita fa ta bashi jarin, ta sadaukar da kayanta na jin daɗi. Amma da ya dawo cikin hayyacinsa, ba ma waya aure ba kawai sai yake gama ya kamata ma kawai ta fita ne. Yake ta yunkurin, ba bai fito ya ce mata na sake ki ba, amma sai dinga mata halayen da ita da kanta za ta nemi a sake.
Za ta nema ta huta.
Dama akwai matan da zaka ga suna neman a sake su ba wai dan suna son sakin ba, a'a, sai dan mazan sun ɗaukan musu wani hali na takurawa da ƙasƙantawa da wulaƙantawa da rashin mu'amala mai kyau, wanda ita da kanta za ta zaɓi ƙara ma ta koma gida ta zauna babu miji da irin wannan wulaƙanci da ake yi mata.
La hawla wala.
Kuma mijin ne ya sa ta a wannan halin don ya kore ta, saboda yana ga yanzu ya yi kuɗi, ya canza abokai, ya canza mota, ya canza gida, to mata ma sai an canza ta.
Sai ya canza.
To irin waɗannan mazan abin da suke ba daidai ba ne. Kuma kai ka lura lokacin da ka ɗauko ta da ƙuruciyarta, wataƙila ma masu neman aurenta da yawa ka je ka kasa su, ka je mahaifinta iya yadda da kai da farko, ya ɗauki amana ya baka, sai da ka ga yanzu ƙuruciyarta ta ƙare, wato abin nan ɗinta kyanta ma wataƙila ya ragu, lafiyarta ta ragu, ba wanda zai je ƙofar gidansu yanzu ya sallama da ita da shekaru kaza da 'ya'ya kaza ya ce zai aure ta.
Kuma sun fi ka abubuwa da yawa.
Sai lokacin da ka gama cinye moriyarta da ƙuruciyarta, sai kuma mutum ya ɗauko ta ya wulaƙanta ta. Kamar yadda wata mata take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mijinta, take cewa nasartu lahu ma fi batni wa akala shababi, ya cinye min ƙuruciya kuma na zazzage masa duk 'ya'yan da ke cikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa zahara minni, kawai sai ya ce ya min zihari. To ga 'ya'ya tsakaninmu, in taraktuhum indahum da'u wa in zahabtu bihim da'u.
La ilaha.
Tace idan na ban masa 'ya'yan na tafi, to wulaƙanta su za a tozarta su dan ba su da uwa. Idan kuma na tafi da su ba zan iya ɗaukar nauyinsu ba, za su ji yunwa.
La ilaha.
Kaga an shiga Na farko dai ba wanda zai zo ya sallama da ita ce yana santa a wannan shekarun.
Da 'ya'yan.
Ga shekaru ga 'ya'ya, kuma yana cikin dama dalilan da ke kawo mace rashin samun miji shekaru da 'ya'ya. Mafi yawan masu zuwa neman aure sai su ce ba sa son mai shekaru, ba sa son mai 'ya'ya. To ina wanda ya cinye shekarun ya kuma zazzago mata 'ya'yan? Kaga shi ya kamata. Ai ko aikin gwamnati mutum yake, in ya shekara 35 ya ritaya, ana ba shi fansho da garatuti.
Na'am.
Me yasa ba za mu inganta rayuwar matanmu a lokacin da suka zo ƙarshe, suka ɗauko tsufa?
Bayan sun bauta, sun yi bauta shekaru da yawa.
Bayan sun masa girki, sun kula da yara, sun duk abin da za su yi, duk wata kwalliya da za ta burge ka a jikin wata mata, ta yi maka irin wannan kwalliyar a baya.
Tabbas.
Duk wata ƙuruciya da za ka gani tare da wata, ita ma ta yi wannan ƙuruciya a baya.
Haka.
Ita ma 'yan lela ce lokacin da ka ɗauko ta.
Ƙwarai.
Saboda haka bai kamata mutum dan ba mu hana mutum ya ƙara aure ba, yana da kyau kana da hali za ka iya adalci, ka cika sharaɗin ƙarin aure, ka ƙara. Amma fa kada ka wulaƙanta matar farko, ka ci amanarta, ka tozarta ta, ka zalunce ta.
Mm. Haka.
Auren ya zama ma wani ƙarin daraja ta yi, domin samunta da lafiyarta da cinta da shanta da suturarta da adalci an mata, to ba ta damu ba.
Haka.
Dama mafi yawa su mata ba tsoron ƙara aure suke ba, tsoron makomarsu suke bayan auren.
Gaskiya ne. Mm.
Me makomarsu bayan ka ƙara aure, ka samu sabuwa? To idan mutum mai ɗauki aje ne, mutum mai yayi ne, to shikenan wannan uwar gida zai ga ai wannan amarya ce, komai nata sabo ne.
Mm.
Ita sabuwa, gadanta sabo, kwanukanta sababbi, komai nata sabo. Shi sa ma suke ga yana daga cikin kyautatawa idan mutum zai aure, dukkan abin da ya shafi amfanin gida ya canza wa matarsa tsohuwar.
Haka.
Yadda ya wa waccan lefe akwati akwatu, ita ma ya mata wannan lefen akwati akwatu, domin waccan za ta zo tana sa sababbi, kuma shi ya yi, ya kamata wannan ma ta sa sababbi.
Mm. Na'am. Haka. Gaskiya ne.
Waccan za ta zo da kwanuka sababbi, ya kamata ta tarar da matarsa. Don daga cikin dalilin da ke sa wasu amaren suke wulaƙanta uwar gida, za ta ga ta tsohuwa, kwanan ta tsoho, ɗakin ta tsoho, gidan ta tsoho, ɓangaren ta tsoho, kayan jikin ta tsoho, kuma ga ta tsohuwa.
Kayan jikinta su.
So da haka kaga mutum bai yi mata yadda zai ɗaga darajarta ba.
Gaskiya ne malam.
To saboda haka wannan wajen ciyar wannan da kuma wajen kula da haƙƙin nan, ya kamata masu gida su dinga kwatanta adalci wajen kula da iyalansu wanda suka zauna da su shekara da shekaru, kuma wajen kyautata musu da kula da su.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To saboda haka kan mutum arziki ya same shi ya zo ya wulaƙanta matarsa da suka sha wahala tare.
Mm.
Ke kuma kada karaya arziki ya same shi ki juya masa baya.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar yadda mazan ake samun butulu, su ma matan akwai butulu, wanda duk da ita aka ci daular nan, da ita aka hau manyan motocin nan, da ita aka zauna a manyan gidajen nan, da ita ta sa manyan atamfofin nan, da ita aka yi tafiye-tafiyen nan a jirgin sama, da ita aka ci kajin nan da zabin nan da agwagin nan da talatalan nan da ɗawisun nan har da jimunan nan, duk da ita aka ci.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Haka. Mm. Haka. Haka.
Amma da ta ga Allah ya sauke mijin a ƙasa, cewa yanzu kwaki ake ci ma da wato gyaɗa, ko tuwon dawan ma miyar ma maimakon nama wake ake zuba a ciki a ci.
Allah gafarta malam. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ta ga cewa ai wannan ba ma irin mijinta ba ne. Kuma akwai wanda hakan ta faru a gare shi.
Na'am. Subhanallah.
Suna cikin tafiya da matarsa cikin arziki da yalwa da wadata, ana jin daɗi, sai Allah ya jarabce shi.
Na'am.
Ya karye, kuma karayar da ba wanda ya sai ɗora shi in ba Allah ba, domin irin komai ya ƙare.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da an ce dama ba ka gane ma duniya sai lokacin da baka da shi. Duk mutane malam suka yanke alaƙa da shi. So da sun ga ya taɓa ƙasa, kuma ƙasar garinta ya yi ƙasa.
Yayi ƙasa.
An rumfar da ake cinikin ma an siyar da ita, gidan ma an sai da babba an sai ƙarami, a rage tsawo.
To ita ma
To an rage tsawon ma an shigan ma babu. To ashe ya taɓa wa wani mutum wani abin kirki shekaru baya.
to kafin nan matar fa malam ya ta yi masa.
Shi ne ai nake gaya ma.
Na'am.
Sai matar kawai ta ce ita gaskiya ta gaji da wannan wahala.
Na'am.
Ya ce ki yi haƙuri, duk abin nan da kika ga Allah ya jarabce ni da shi zai iya kawo canji.
Mm. Haka.
Yadda muka ji daɗi tare da ke, ki yi haƙuri, wannan wahalan ma mu sha tare.
Mu wuce ta insha Allah.
Eh, za mu wuce ta, kuma jaraba ce daga Allah. Kawai ta canza, ba maganganu masu daɗi, ta dinga takura masa. Duk abin da ya ce ita a sake ta, ita wannan wahala, ita kaza, ita kaza. Ita ki haƙuri, ta ce ita a'a.
Na'am.
A ƙarshe dai ya sake ta. Ya dawo ba mata ba arziki.
Subhanallah. Na'am.
To wata rana akwai wani mutum da ya taɓa masa abin kirki shekaru, shi ya mamanta.
Na'am.
Ashe abin kirkin da yawa mutumin nan, shi kuma ya samu wadata ta hanyar wannan abin kirkin, bai manta ba.
Na'am.
Wata ran kawai suka haɗu. Ce, "Ah, wani ya gan shi wato wujiga wujiga.
Hankali da ya fita.
Eh, ya ce wani kai ne? Ya ce ni ne. Ce kaga yadda Allah ya jarabce ni.
Ya yi muni.
Ce ka Allahu akbar, duniya kenan. Ya ce to ba komai, na buɗe wani business a Lagos, ka zo mu fara. Malam ya tafi Lagos, ɗan ƙanƙanin lokaci ba a daɗe ba sai kawai rayuwa ta canza.
Sai hayyaci ya fara dawowa.
Ya hayyace ya dawo.
Allahu akbar. Allah mai iko.
Sai kawai ya zo ya fara dawo da abubuwan nan da ya rasa. Ita kuma tana nan ba ta samu miji ba. To da ta ji labari shine sai ta fara masa saƙonni da Allah sharrin shaiɗan ne. Ka san shaiɗan komai komai yana da alaƙa, sharrin shaiɗan ne, wane ne wane ne, wallahi ta gane kuskurenta, wallahi kaza kaza, ziga ta aka yi ta yi, ƙawaye ne, yan uwa ne, waye.
Komai sai a watsa masa. Sai a watsa shi. Tana zaune a gida.
Eh, to abin ya fara tausayinta, amma kuma yana tuna ce to ke an shiga jarrabawa kin ce ba za ki karɓi wannan ba. To gudun da nake da tsoron da nake, kada Allah ya sake jarabtan mu.
Ke sake juya mun baya.
Sake juya min baya. Saboda haka ƙara dai ki haƙura. Ta yi ta bi, ta yi ta bi, ta takura ma, shi ne yake tambaya ta.
To kaga wannan misali ne, misali ne na butulu daga cikin mata.
Yake neman shawara ta. Yawwa, to ka yawwa na butulu daga cikin mata.
To a algafata malam, ka nutsa a jawaban da ka ɗauko, amma ina ga wannan gaba ya kamata mu je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kuna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake mana waɗannan jawabai. Za mu je hutu takaitacce mu dawo, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa.